أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗaukar muku da fassarar mafarkin kisa. Kisa. Amma dai kafin mu ci gaba dai, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi kisa a mafarki zunubi ne, zunubi ne mai girma. Amma wanda ya mafarkin ya ga ya kashe kansa, to wannan zai tuba taubatan nasuha. Zai samu tuba taubatan nasuha daga laifukan da yake aikatawa na saɓo. Hakanan wanda ya mafarki ya ga ya kashe wani mutum, to wannan mai mafarki zai aikata wani zunubi mai girma. Zai aikata wani zunubi mai girma. Kamar yadda in ya yi mafarki ya ga ya aikata wani zunubi mai girma, hakan na nufin zai yi kisa. Allah ya kiyaye mu. Wanda kuma ya yi mafarki sai ya ga an kashe shi, sai ya ga an kashe shi, to wannan mai mafarki rayuwarsa za ta yi tsawo kuma zai samu alkhairai masu yawa insha Allah. Wanda kuma ya yi mafarki sai ya ga ya kashe wani mutum, mutumin amma namiji ne ba mace ba. Kashe shi kuma ya yi a mafarki ba yanka shi ba, kisa ne ba yanka ba. Hakan na nuni da wanda aka kashe zai samu wani alkhairi in Allah ya yarda. Domin shi yanka a mafarki zalunci ne. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga ya kashe rai, to wannan mai mafarki zai tsira daga wani baƙin ciki. Saboda zancen Allah Maɗaukakin Sarki ga Annabi Musa a cikin Suratul Taha aya na 40 da yake cewa wa qatalta nafsan fanajjaynaka minal ghammi. To wannan aya ita ce hujja na fassarar wannan mafarki daga ainihin littafin Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga yana kashe rai, to wannan mai mafarki ya ga alkhairi. Hakanan bawa idan ya mafarki sai ya ga shugabansa ya kashe shi, to shi wannan bawa zai samu ‘yanci insha Allahu. Amma wanda kuma a mafarki ya kashe rai da gangan, sai ya ga a mafarkin ya kashe rai da gangan don zalunci kawai, ba wai da kuskure ba, da gangan don zalunci ya gani a mafarki ya kashe rai, to wannan mai mafarki mafarkinsa na nuni da shi ɗin mai zunubi ne, mai saɓa ma Allah. Wanda kuma ya yi iƙirari da kisa a mafarki, sai ya yi iƙirari yake cewa shi ya yi kisa, shi ya yi kisa a mafarki, to wannan zai samu wilaya. Mai mafarkin zai samu wani kusanci da Allah, saboda zancen Allah Maɗaukaki a cikin Ƙur'ani cikin Suratul Ƙasas aya na 33 da Allah yake cewa qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. To bayan wannan iƙirari da Annabi Musa ya yi, sai ya samu kusanci da Allah bayan wannan iƙirari. Wannan kenan hujja kenan daga bakin Sheikh Abdulganiyu Annabalasi na fassarar mafarkin iƙirari da kisa. Wanda kuma ya yi mafarki sai ya ga ya kashe ɗansa na cikinsa, ɗan da ya haifa na cikinsa sai ya ga ya kashe shi, to wannan mai mafarki zai samu arziki insha Allah. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin kisa, amma kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana.